Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi duniya gaba ɗaya da kuma alhazanmu da suke a Makka da Madina wanda suka taho don shirye-shiryen aikin hajji, barkamu da wannan lokaci, kuma barkamu da kasance a cikin wannan wato yanayi mai albarka na shirye-shiryen aikin hajji. A wasu bayanai masu muhimmanci a taƙaice ga alhaji da Allah ya azurta shi da kaiwa ziyara ko zai je aikin hajji. Abu na farko, mutum zai sauka a Madina idan Madinan ya fara zuwa kenan. Zaman Madina ziyara ce wacce take mashru'a. Ana so a je wasu wurare a ziyarce su, za a samu lada. Daga cikin wuraren da ake kaiwa ziyara a garin Madina akwai masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yin sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba daidai ke da yin sallah a sauran masallatai ba. Wanda duk ya sallah a masallacin manzon Allah yana da lada sama da dubu, lada dubu, ya ninka sama da sauran masallatai. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Salatun fi masjidi hada", yin sallah a wannan masallaci nawa ya fi sauran masallatai da lada dubu. Ya ce kuma yin sallah a masallacin Makka na harami, a salatun fil masjid haram, shi kuma yana ɗauke da lada 100,000. Da haka a nan yana da kyau alhazai ku yi ƙoƙari ku himmata da yin sallah a waɗannan masallatai guda biyu. Kada alhaji ya zo ya je zauna yana yin sallah a masallacin unguwarsu ko yana yin sallah a hotel ɗinsa baya fita. Ka yi wa kanka asara babba a ce ka zo aikin hajji ko ka zo umra ba ka zuwa masallacin harami kana yin sallah, sai dai inda larura bayan da za a yi. Idan an je ziyarar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ake so a yi shine a yi sallah raka'a biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisi cewa duk wanda ya je masallaci, ya shiga masallaci, to kada ya zauna sai ya yi sallar raka'a guda biyu. Wannan shine ake cewa tahiyatu almasjid. Wannan kuma ba ya shafi masallacin Annabi kaɗai ba, dukkan sauran masallatai ma ya shafe su, za a iya ainihin wato yin wannan sallah. Sannan idan mutum ya yi sallah masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai rauda. Manzo Allah ya faɗa rauda ɗin nan wani wuri ne mai muhimmanci. Manzo Allah ce: "Ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna." Tsakanin gidana da mimbarina rauda ce daga rauda na gidan aljanna, ma'ana dausayi ne daga dausayin gidan aljanna. Ana so mutum ya je rauda ya sallah raka'a biyu idan ya samu dama. In rauda ta cika, wurin da ba rauda ba, wato sauran wuri space din, mutum zai iya sallah raka'a biyu. Ba a sharɗanta shi sai a rauda zai sallah raka'a biyu ba, amma dai an fi so ya samu wannan rauda din. Shine ga alhazan da ba su taɓa zuwa ba, nan inda kusa da inda ladanai suke kiran sallah kenan. Yana da kyau ƙwarai, ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadi aljanna. Sannan kuma akwai ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar ibn Khattab. Abinda aka shar'anta mana ko aka shar'anta mana a ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum zai je ya tsaya ya fuskanci kabarin. "Assalamu alaika ya Rasulullah." Kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati, kana cewa ka shaida ya isar da manzanci kuma ya isar da saƙon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma ka tsallaka wajen Sayyidina Abubakar, sai ka ce: "Assalamu alaika ya Abubakar Siddiq." Sai kuma ka ƙara gaba wajen Sayyidina Umar, shi ma ka ce: "Assalamu alaika ya Umar Faruk." Abinda kawai aka ce a yi a kabari, ba a daga hannu a yi addu'a, ba a roƙon ainihin ‘ya'ya ko roƙon arziki, ko wani an aiko shi da saƙo ka ce wai ka gaida mun manzon Allah. Ka ga mutum yana ta lissafa sunan mutane: "Ya Rasulullahi, antina ta ce in gaishe ka. Ya Rasulullahi, babana ya ce in gaishe ka. Ya Rasulullahi kaza." Ko mutum ya je da bukatunsa, yana neman jari a kasuwa, yana neman kaza, yana neman kaza. Jama'a, manzon Allah ne ya faɗa cewa idan za ku roƙa, ku roƙi Allah. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In za ka roƙa, ka roƙi Allah. Idan za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah tabaraka wa ta'ala. Kenan idan an gane wannan, za a shiga ta babu salam. Ta babu salam ake shiga ziyara. Idan an je an yi wannan abin, an gama ziyara, sai ka fito kawai ka shiga masallaci. A ko ina a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ka iya zama ka ibada. Kuma wannan ana so a lazumci salloli, karatun Alkur'ani, kula da nafilfili da sauran abubuwa.
Fatan mu Allah ya bamu dacewa. Wannan shine gaba na farko, ziyarar kabari, a ziyarar kabarin manzo Allah sallallahu da kabarin Sayyidina Abubakar da kuma Sayyidina Umar. Amma yana da kyau mutane su gane wani abu guda: wannan ziyara din ba ta cikin rukunan aikin hajji, wannan ziyara ba ta cikin farallan aikin hajji. Da yau wani zai zo aikin hajji bai samu dama ya je ziyara ba, bai samu dama ya je Madina ba, babu komai, aikin hajjinsa ya yi, kawai dai bai samu falalar zuwa ya je wannan ziyara din ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.